Dalilin da ya sa harshe yake da matuƙar haɗari shine za ka ga mutum ya kasance yana sallah, yana sallan dare, yana azumin nafila, duk Litini, duk Alhamis yana azumi, wajen zakka yana bayarwa, wajen sadaka ba a barin shi a baya, sahun farko yake zama a masallaci, mu'amalar shi da mutane mu'amala ce mai kyau, amma bakin shi idan ba ya mata linzami ba ne, to lallai ba ta faɗan abu face abin da yake faɗan nan za ku ga akwai laifuffuka a ciki. Duk ilimin shi kuwa, duk tsantsenin shi, duk ibadar shi, idan ba ya kama harshen shi ya kiyaye ta ba ne, to za ka ga cewa bakin tana fitar da maganganu waɗanda suke za su zama sanadiyar halakar shi a nan duniya da kuma lahira. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a hadisi, wane ne, hadisin Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi, yake cewa wane ne idan ya min lamunin waɗannan abubuwa biyun, abin da ke tsakanin labban shi harshe kenan, da abin da ke tsakanin ƙafafun shi guda biyu al'auran shi kenan. Yace duk wanda ya min lamunin waɗannan abubuwa biyun, ni ko na mishi lamunin aljanna. Muna ƙoƙari muna kiyaye al'auranmu, ba mu zinace-zinace. In ma mutum yana yi, ya san kuskure yake yi, yana neman gafaran Allah maɗaukin sarki, duk da cewa bai dace ya yin ba. Amma harasanmu gaskiya linzamin da muke musu, ba mu musu linzami wanda ya cancanta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Imamul Bukhari, yake cewa ɗan adam zai furta kalma, baya tunanin kalmar tana da wani kima a wajen Allah maɗaukin sarki, amma sanadiyar wannan kalmar sai a ja shi akan hancin shi zuwa jahannama. Ya ku ‘yan uwa, malamai masu hikima suna faɗa mana, idan ka duba halittar ɗan adam, ka duba suran shi, zaka ga Allah ya azurta shi da kunnuwa guda biyu, zaka ga Allah ya azurta shi da idanu guda biyu, zaka ga Allah ya azurta shi da laɓɓa guda biyu, sannan zaka ga Allah ya azurta shi da haƙwara na sama da na ƙasa, so guda biyu su ma. Amma harshe sai Allah ya bashi guda ɗaya. Suka ce menene dalili? Allah yana da hikima cikin abubuwan da yake. Daga cikin dalilan da Allah maɗaukin sarki ya mana biyu biyu biyu, amma harshe ya yi guda ɗaya, suka ce malaman hikima, Allah yana so mu yi saurare da kyau, mu yi kallo da kyau, sannan mu kiyaye laɓɓanmu da kyau, sannan mu toshe harshen da haƙwaranmu da kyau kafin mu yi magana. Duk maganar da za ka yi, ka tsaya ka saurara da kyau, ka yi nazari da idanunka da kyau, ka yi tunanin abin da za ka faɗa kafin ka buɗe bakin. Shi yasa Abdullahi ɗan Mas'ud, ɗaya daga cikin jigajigan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin mutane na farko-farko da suka fara musulunta, yake cewa idan akwai abin da ya cancanta a rufe shi a cikin firzina na har abada na dindindin, shine harshe. Harshen kuma malamai suka yi bayani, suka ce harshen wanda baya fitar da alkhairi face sharri. Ya kai ɗan uwa, ya ke ‘yar uwa, in tambayi kaina, maganganu da na yi yau zan iya ƙididdige su? Ba lallai ba ne. Maganganu na kurakurai da na yi zan iya ƙididdige su? Ba lallai ba ne. Maganganu na alkhairi da na yi zan iya ƙididdige su? Ba lallai ba ne. To wannan shi yake nuna mana cewa harshenmu abu ne da ya kamata mu mashi linzami idan za mu yi amfani da shi, kada mu kuskura mu yi amfani da shi face ta inda yake alkhairi. Shi yasa malamai kamar Ibn al-Qayyim yake magana a cikin littafin shi Jawabul Kafi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru. Sai yake cewa maganganu sun kasu kashi biyu ne. Kashi na farko shine alkhairi, kashi na biyu kuma shine sharri. To kafin ka yi magana, ka yi nazarin me za ka furta. Alkhairi ne, to ka buɗi bakin ka yi magana. Sharri ne, to ka kame bakin ka yi shiru. Daga cikin ni'ima da Allah ya yi wa wannan al'ummar akwai ayan ƙarshe na kusan Suratul Baqara, ayoyin ƙarshe, amanar rasul. Daga cikin addu'an da muke shine rabbana la tu'akhidna in nasina aw khata'na rabbana wa la tuhammil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Wannan abin da muke roƙon Allah, Allah ya kiyaye mu, sannan ya yafe mana kurakurai, sannan kuma kada ya riƙe mu Da laifuffukanmu da muka yi akan kuskure da kuma na rashin sani da kuma irin kamu da ya yi waɗanda suka zo gabaninmu. Malaman tafsiri suke magana, suke cewa tunani idan mutum ya yi a baya ba tare da ya yi aikin ba, idan ya yi tunani kaɗai, Allah yana iya kama shi a bisa tunanin nashi. Amma mu sai Allah maɗaukin sarki ya mana rangwame. Duk abin da ya zo maka, in ka san sharri ne, ka kame bakinka ka yi shiru, ka kame hannunka daga cutar da mutane. Ya ku ‘yan uwa, mu gane Allah mai girma da ɗaukaka gaba ɗaya ayyuka na ibada da muke yi, rayuwa da muke yi, haƙoƙai guda biyu ne. Haƙƙin farko shine haƙƙin Allah mai girma da ɗaukaka. Haƙƙi na biyu kuma haƙƙin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya halitta da muke zamantakewa tare da su. Haƙƙin Allah su ne salloli da muke yi, azumi da muke yi, na filfilu, ayyukan alkhairi da muke yi tsakaninmu da Allah na ibada. Haƙƙin sauran halittu kuma ya ƙunshi zamantakewa da muke da su. Hatta dabba, idan ka buɗi baki ka zagi dabban, yana iya zama sanadiyar da Allah Maɗaukakin sarki zai kama ka.